Sani na da suna Comrade Ayuba Muhammad Gwashi, ɗan ƙasar Bukkuyum ne ni.
Akwai labarin da muka samu cewa akwai wasu bayan Allah da sun ka tsira a hannun 'yan bindiga da ƙaramar hukumar mulkin a Gumi ta jihar Zamfara.
Bukkuyum.
Kuma har an ce wasu ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum ko?
Eh.
A to har an ce wasu daga cikin su ma sun samu tsira. Me gaskiyar labarin?
Eh, gaskiya abin da kuke ji haka ne, gaskiya ya tabbata, domin ni na je wurin kuma na ɗauke su don har na yi posting. To da na je gaskiya na yi magana da shi mai gari, abin da ya faru yake ce min to ga mutane nan dai su uku, amma mutum 30 ne suka kuɓuta, amma sauran ba su iso ba, domin ɗaya daga cikin ma mutanen har ya soma faɗa da ɗan ta'adda inda ya sare shi, amma duk da haka nan Allah ya dai nufi da sai sun tsira, domin mutanen akwai ɗan Zarumai, akwai ɗan Ruwan Kura, sannan akwai ɗan garin Ɗaki Takwas, Gumi Local Government kenan. Amma still yanzu mutanen suna nan cikin ƙasar Gwashi, domin ana ɗan yin tarbaceceniya tsakanin al'umma, ana so a ɗan haɗa musu wani abu su samu su isa garin su lafiya.
A su waɗannan mutanen guda uku da sun ka samu sun ka tsira, dukkaninsu 'yan ina ne?
Guda akwai ɗan Ruwan Kura, sannan akwai ɗan Zarumai Ward in Bukkuyum Local Government kenan. Sannan akwai guda ɗan garin Ɗaki Takwas, Gumi Local Government kenan.
To ko sun labarta maku irin a bayan yadda an kai sun ka tsere hannun 'yan bindiga ɗin?
Eh, gaskiya sun fara kora mana labari kamar yadda abin ya faru, domin dai tsawon sati 7 kenan suna hannun 'yan bindiga su waɗannan mutanen. To kuma ɓarayin sun fito ne za su je irin an ba su irin sun ga kamar su wayanda aka yi garkuwa da su ba suna da yawa, amma 'yan bindiga ɗin wayanda aka bari su tsare su ba su da yawa sosai. Shi a dalilin da yasa suka yi ƙoƙarin kuɓuta daga hannun 'yan bindiga ɗin, kuma Allah cikin ikonsa ya ba su nasara.
To shin sun bayyana muku shin haɗa sun kai da su ba sun ka ci ƙarhin su 'yan bindiga da ka gadin su ko kuma?
A'a, irin dai abin nan ne, irin in dubara ta riga ta zo, kuma Allah ya riga ya rubutu da cewa baya ga shekaran jiya ɗin zuwa jiya ba za su ƙara kwanaki ba da wurin. To Allah ne ya musu hanyoyi, dabara da yanayin yadda za su iya kuɓutar da kansu. To shi ne Allah ya kawo su irin wannan matsayin yanzu.
Ko sun labarta muku irin magana yunƙurin biyan kuɗin fansa, an yi yunƙurin biya ko koya?
Gaskiya ba su yi muna bayanin an yi yunƙurin biyan kuɗin fansa ba. Amma dai sun dai faɗa masu su gaskiya haka dai suka ji a gwamma dai su tsere, kuma cikin tsere cikin ikon Allah kuma suka samu suka fita, don daga ɗaya daga cikin su har ya yi faɗa da ɓarawo inda ya samu nasara ya kada ɓarawon. To nan kuma ne daidai ɓarawon ya taso yana waro adda sai ya sare shi da kai. Amma duk da wannan jinin da yake diga da wannan saran bai ji ciwo ba, bai tsaya wata wata ba, kawai ya shiga cikin layin yan uwansa kai wurin tseratar da ransa. Shi ne tsawon dai wajen awa dai 20 da wani abu haka suna gudu, to sai yau Allah ya nufe su ka shigo nan ƙasar Gwashi, nan wurin uban ƙasar Gwashi, Alhaji Garba Abubakar Gwashi.
Ya magana 'yan uwansu, tun da ka ce su 30 sun ka labarta muku cewa sun ce?
Eh, lalle sun muna magana su 30 ne. Amma at the end su abin da suke don su lokacin da aka zo aka yi wannan abubuwan sun game wuri guda, sun yi cunkoso su 30 ɗin, abin da wannan ɗan Zarumai ya faɗa mana. Sun yi cunkoso su wajen 30 ɗin, amma daga ƙarshe sai suka ba da shawara wa junansu suka ci a'a, bai kamata su haɗe ba don mutanen nan na iya sake biyo su daga baya. Wurin sake biyo su daga baya nan kuma ana ƙara samun sa'a su kuma a ƙara riski a game su wuri guda a ƙara koma da su. Ya dalilin da ya sa kowane sai suka rarrabu. To takan iya yiwuwa cikin rabuwan nan waɗansu za su samu sa'a ne su shigo Gwashi, su wayannan wayanda aka yi garkuwa da su ba, ko wasu kuma Allah zai ƙara jefa su wata ward ko kuma wani gari can daban.
Amma dai su confirm waɗanda mutanen uku sun tabbatar mana da su 30 suke.
To dukkan su 30 ɗin mazaje ne manya ko kuma akwai mata cikin su?
Gaskiya babu mata, don bai yi mana maganan mata ciki ba, amma dai ya faɗa mana mazaje ne, akwai masu aure daga ciki, akwai kuma samari waɗanda ba sa da aure.
Babu yara ƙanana kenan?
Gaskiya sun faɗa mana babu yara ƙanana.
To a matsayinka na ƙila kai da ka gansu da idonka, ya ka ga yanayin da sun ka kawo Gwashi? Akwai wata alama ta wahala wadda ka san akwai, dole duk wanda ya yi kusan awanni yana gudu dole zai zo a wahalce, amma kuma akwai wahalar da ƙila ta ɗauri da ƙila rahama wadda ke nuna cewa an daɗe cikin uƙuba. Ko kun ga alamun wannan a tattare da su ba?
Gaskiya akwai shi, don sun wahala sosai. Don in taƙaita ma bayani, ko abinci ma ba sa iya ci irin haka nan sosai, don in ma ka ga ma sun ɗiba abinci za su sa ga baki, zazzari hannunsu ya kai. In ma sun kasa abincin ko kamar tauna shi ma ba su yi sosai akan wahala. Duk sun bi sun rame, dauɗa ta yi wahala. Eh, kai wahala dai irin dai da ka san dai wahala dai irin duk wanda ya je wannan wurin. To ya wahala gaskiya, sun wahala sosai wallahi.
To yanzu ya yanayin tsaro yake a wannan yankin naku?
Nan mazaɓar Gwashi?
Da kuma ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum.
To gaskiya tsaro sai dai in ce ma kaga tsaro fanni fanni ne. Akwai wadda ta yi wata, wata kuma bata kai wata ba gaskiya.
Ina magana ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum gaba ɗaya.
Eh, to gaskiya tsaro kaga irin dai ɓangaren Ruwan Jima. Gaskiya tsaro sai a hankali Ruwan Jima ward. Amma irin sauran baya ga Ruwan Jima da irin Yashi da kuma wata wannan nan wuraren wanda inda na manta sunanta. Amma baya ga wayan ga ward ɗin, gaskiya duk wata ward ta Bukkuyum local, yau Adabka nake so in ce. Duk wata ward ta Bukkuyum Local Government, gaskiya cikin gari, cikin dai gari municipal suna cikin kwanciyar hankali. Amma sai dai inda matsalolin suke, under wannan ward ward ɗin.
Irin ƙananan ƙauyuka dai haka.
Gaskiya su Eh, irin ƙananan ƙauyuka haka. Gaskiya su ne suke cikin tashin hankali, musamman ma irin manoma da irin talakawa da ke zuwa wurin neman abinci, irin daji haka, noma, wani abi, gaskiya irin su gaskiya suna cikin tashin hankali gaskiya. Amma na wani wuri ya yi wani wuri.
Kenan akwai ƙarancin noma a yankin.
I, to ka san dai shi talaka babu yadda za a yi dai ya ga gidan shi yana batun watsewa. Amma ya gwammaci ko da yaushe ya fafutukar da zai yi je ya yi noman nan don rihin asirin gida ne kuma da rihin asirin Ubangiji.
To, muna godiya kuma da Allah shi ƙara kawo mana dawwammamen zaman lafiya.
Amin.
Na gode.